Wayannan 900 ɗin nauna nubbata. Sai dai Allah ya ce fala tamilu kullal mayl, kakku karkata kowace irin karkata. As-sadiqul amin sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kamar da Imam Abu Hurairah ya ruwaito hadisi, yace man kana lahu imra'atan yamilu ma ihdahuma ala al-ukhra, wanda duk yake da mata guda biyu sai karkata guda ga guda akan guda, jaa yawmul qiyamati, ranar alqiyama zai taho wa ahadu shiqqaihi saqit, ɗaya daga cikin ɓangaren jiki ne ya shanye, ya samu paralyze. Alama ta wanda bai adalci tsakanin iyali ne, wanda ya karkata mijin tacce ya karkata kullal mai, shine ranar alkiyama da kaga mai paralyze to wancan bai cin amanan mata ne na. Abinda ake so ka yi iya abinda za ka yi, ba ce adalci ba da ya ce walan tastadi wa anta adil bainan nisa'i walau harastu fala tamilu kullal mayl. Ba adalci bane kana da mata huɗu ka tashi sayan a taho ko sai ka sai mata bulu. A'a, wannan kauyanci ne, ba adalci bane. Wata bulu za ta yi mata kyawu, wata ja, wata tsanyen haki za ta yi mata kyawu, wata kuma ruwan ɗorawa za ta yi mata kyawu. Da sai a soma kowace daidai ita. Amma saboda rashin fahimtar mata su kansu, kana so kala huɗu, in ta wanci ta yi ta zama karama ita ta kaso, baka yi adalci ba wajen rabu. To abin da ya kamata mata su fahimta, maza su fahimta, shine abin da ya shahi sutura ba haƙƙin mace bane, haƙƙin miji ne. Abin da ya shahi abinci ba haƙƙin miji bane, haƙƙin mace ne. Sutura, duk duniya babu wanda adda haƙƙin matarka ta sa tuwahi ya ga tuwahin nan su burge shi sai kai. Da haka kai za ka so abin da haka so ka sa a sa ka gani ya burge ka. Ba buƙatar haka a sauran wasu don ka sa wasu ce ta yi kyawu ba, kai ka son ganin kyawun. Dama da ka tashi auren ka samu guda huɗu, ka samu doguwa da guntuwa da baka da mai ƙiba, ko haka ba? Wani ya so wadda ta shige cikin ƙasa can, sai ka yi lalabe kamar tururuwa kamin ka ɗauko ta. Wani ya so wanda in ya goyo ta bisa abin hawa ne, in mashin na to ta kere shi baya, ta tare mai iskan daga tuwa da baya. Wani ya so wanda ka iya cicciɓa ta ta jefa wajen gida. Wani kuma baka ne na farata ko mai ya ko da abin da ya ka buƙata, ko haka ba? To kaga sutura ita ma tana da bambanci. Bai yiwa kina baka fil a so miki kuma a tanho baka kil, sai a nan a rasa wane ne a tanho wane ne ake, ko akwai abin da za a same shi. To kai ka buƙatar kwalliya, kai ka buƙatar yau da gobe ka san wace kala ce in matar ka ta sa za ta burge ka, me kake son a sa maka yayi maka kyawu, ba ta sa ba dan wani ya gani. Kuma ƙarƙashin wannan, in ta sa ka yaba don Allah, in ta yi kwalliyar ka yaba, in ta yi kwalliyar baka yaba ba, tun tana gwada maka lalle da siffar da ta yi, tana gwada maka kalar ɗinkin da an kayo, tana gwada maka yadda ɗinki ya yi mata kyawu, tana gwada maka karin ɗan kwalin da ta yi, baka diba ba, har ta kai ta ce maka da Allah tana son ta hita makwabta an yi rasuwa, gaisuwa za ta na. Wallahi ba gaisuwa za ta na ba, kawai ta leƙa dai wani ya ga kwalliyar ta ya yaba. Kuma da da ka buɗe ƙofa wani ya yaba kwalliyar matar ka tashi aiki. Shi ko abinci da yawa ma za ana ƙin adalci. Ni kaza nika son adawa, gobe kaza nika son adawa, jibi kaza nika son adawa. Shin su ba su da haƙƙin abin da za su dafa? A tsari shari'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda malamai suka kawo, bai taɓa aibanta abinci ba. Ba shi ka cewa ai kaza ba kenan. Idan aka kawo abinci yaji yana da buƙata ce ya ci, in bai da buƙata sai ya daga. Da ka ba su dama. Ta yi kai irin abin da haka so ba shi haka suka so ba, su tauye suke suna zaune, Allah ya ce su zauna a gida su yi maka da'a. Da ka abin da ka kawo da abin da Allah ya ba su albarka ta wani ɓangare sun ka samu, shi na za su ci. Kai kuma in ka hito da gidanka zuwa shagonka, mai teburin nama ya haɗari, mai shago kaza ya fi kaza. Akwai inda in ka taka birki ka sai babu mai ce ma dami, amma dai don Allah ya yanka sai a zanka biya a kai wa mata gida. Allah subhanahu wataala ce kakka bar ta kal mu'allaqa, kamar wadda an rataye. Sai ce wa in tuslihu, idan kuka gyara, gyaran nan ba Allah zai amfanuwa ba, kai zai ware amfanuwa. Duk wanda gida ne ya gyaru, kamin wani ya ci amfanin gyaruwar gidanka, kai sai ka ci amfanin, kai za ka jin daɗin zaman gidan. Domin in ta gyaru, gidan ya gyaru, kai za ka samu natsuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha imra'atu salihah.
Duniya wani ɗan jin daɗi ne. Mafi daɗin jin daɗin da akwai shine mace ta gari, wadda idan ka yi mata umarni ta yi maka ɗa'a, idan ka hana ta ta hannu, idan ka kalle ta ta burge ka, idan baka nan ta zama mai kiyaye amana sirrinka, sirrin dukiyarka da kanta. Wannan ita ce mace. Wadda ba ita ba, ba mace ta ba. Mai maka gardama, mai maka rigima, mai kai sirrinka wani wuri, mai aibanta ka, mai yi maka ƙarya, wadda an samu ci na kwana 30, wata zai 31, kwana guda ba a samu abinci ba, sai kowa ya ji ba a samu abinci ba. Ina labarin kwana 30? Babu. Wannan ba mata bacci. Allah ya ce wa tattaku, ka ji tsoron Allah. Me yasa ya kawo takawa a nan? Jin tsoron Allah. Saboda kai aka ba sulɗa akan mace, kai da iko akan ta. Kuma can ya ce ma walan tasadi wa anta adlu bainan nisa'i. Ashe akwai buƙata a gwada maka ji tsoron Allah. Yadda kake da iko akan ta, kai ma akwai wanda yake da iko akan ka, shine Allah subhanahu wataala. To in dai ku yi wannan, ya ce fa inna Allah ghafurur rahim, ghafurur rahima. Allah ya kasance mai gafara mai rama na dan abin da aka dan karkace an kai ne. Kasan akwai wanda bai saye ya kai gida, amma dai ita hajiya ita da ya fi so, to duk da an kai to za ta ci daɗi bisa hanya kamin a koma gida. Ce ki rufe bakin kake faɗa musu.